La ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadun Maulana. La ilaha illallah Muhammadun Maulana.
Allah ya ji ganya. A hau lafiya, sauko lafiya, shehu.
Muhammadun Maulana.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin.
الذي هو قطب الجلالة.
Amin.
وشمس النبوة.
Amin.
والرسالة.
Amin.
والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة. صلى الله عليه وآله وسلم.
Amin.
Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مقتصد ومنهم مهتد وكثير منهم
فاسقون. Allah ya ce walaƙar arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu ila ƙaumihi zuwa mutanensa, wa Ibrahima, mun aiko annabi Ibrahim zuwa mutanensa, waje Allah fi zuriyatihi mal nubuwata, muka sanya a zuri'a annabi Nuhu da zuri'a annabi Ibrahim muka sanya annabta a ciki, da muka ba da annabta wal kitab, sai muka ba su littafi. Shi zuri'a annabi Nuhu an sanya ɗora a kan littattafan annabi Shisu. Annabi Nuhu ba a ba shi littafi nasa na kansa ba, tare da yana matsayin annabi daga cikin ulul azami minar rusuli, amma an ɗora shi akan littattafan annabi Idris, annabi Nuhu da makamantansu. An gane ai. Wato da Allah ya aiko annabi Nuhu, kamar inda aka sani, annabi Nuhu sunansa Abdul Gaffar, shine asalin sunan annabi Nuhu. An ce dama ƙur'ani ya ce shekararsa 50,000 shi annabi Nuhu yana wa'azi, yana ta wa'azi. An gane ai. Wato annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a wa'annan shekaru da ya kwashe, da mutumin kirki ne, yana zama cikin gari haka. To sai aka jarrabe shi da fita wajen gari. Ya zo a bayan mutanen annabi Adam alaihi salatu wassalam, wato shi annabi Nuhu kenan. Sai da ya samu shekara 1000 illa 50 aman, haka ƙur'ani ce, shekararsa 50,000 ne babu kawai. To an ce yana fita bakin gari haka, sai annabi Nuhu, dalilin sama wannan sunan annabi Nuhu, ka san Allah idan mutanen gari suka sama wani suna, to don a san da kai ake, sai Allah ya tabbatar da wannan sunan. Dama can akwai wannan sunan a gun Allah, sai fito a bakin mutane. Annabi Nuhu ana ce ma Abdul Gaffar ya je bakin gari, sai ga wata saniya wacce ake ce mata irin karsana mai ƙurarrajin na haka, duk jikinta miya kuwa ka. Annabi Nuhu sannan bai zama mursali ba, bai zama annabi ba, a ɓoye annabi ne, a zahiri ba annabi ba ne. Sai ga wannan saniya ta to ikalle ta kawai, sai ce kai, wannan saniya ciwuka jikinki, kai kin yi muni da yawa. Fa an ɗaƙallahu lisanaha, sai Allah izantar da harshen ita saniyar, ta ce ya Abdul Gaffar, wai zanen kake aibatawa jikina, ko asalin wannan izana ne shi kake aibatawa?
Idan zanen ne ba ni ne kaina da kaina ba, in kuma wanda ya zanen ne baya aibu, yayi mai kyau ya mara kyau, duk yana son mu a gunsa duk ɗaya ne. Wannan saniya sai ta sa kai ta tafi. Abdul Gaffar sai ya ji abun ya damar, ashe in ka kushe abu ba abun ka kushe ba, wanne ya halicci abun asali shi ka ce bai iya halitta ba. Sai Allah ya bashi ilimi na gane wannan abun. Tun daga nan ya shigo cikin gari, sai abun ya damar, sai ya koma wajen gari yana ta kuka, yana ta kuka, kukan kuma ya ƙi denawa. To sai Allah ya ce wa da arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko wajen mai kukan can, shi yana ta kuka ne saboda ya kushe Allah a ƙa'ida kenan a zahiri. Wannan kukan da yake sai Allah ya kiransa da suna Nuhu mai kuka saboda waccan kalma da ya faɗa. To kaji dalili, shi sa ba a so mutum ya lazamci gaya mutane sunayen da bai kamata ba ko sunan banza, mutum ba so to ka rabu da shi. Haka Allah ya aiko zuwa ga Annabi Ibrahim, an gane, kuma Allah ya ce muka sanya a zuri'arsu annabta, muka ba su littafi, faminhum daga cikinsu muhtadin, akwai wanda suka yadda suka yi imani. Kamar misali Annabi Nuhu ya karɓa, ‘ya'yansa akwai Hamu, Samu, ya fi su Kan'ana. Kan'ana to shi Kan'ana nabiyin ya hallaka, kaga ya zama kafiri, an gane. A zuri'arsa shine kafiri. A zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam akwai Bani Isra'ila wanda su ma sun kaucewa hanya, ma'ana sun ƙi yarda da kalmar la ilaha illallah, an gane ai. To shine Allah ce daga cikin zuri'ar ta Annabi Nuhu akwai wanda suke karɓi shari'a, wa kasirin minhum, amma yawansu Allah ce fasiquna, bujirarru ne, kangararru ne, sun zama fasikai masu saɓan Allah. Na'am.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم، وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبنا عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم
fasiqun. To Allah ya ce sun maƙafaina ala asarihim bi rusulina. Allah ya ce muka bibi wa'annan annabawan da wasu manzanni a bayansu. Duk annabin da ya zo in yi fice sai Allah ya aiko da wani annabin sai ya ɗora akan wannan annabin. Allah ya ce to mun tura wannan manzanni ƙarshen mu'amala sai muka turo Isa ɗan Maryam, an gane, wa atainahul injila, muka sauko da Annabi Isa injila, muka sanya a zukatan waɗanda suka ba Annabi Isa sai muka samu surafatan, muka samu tausayi wa rahama da jin ƙai. Sai kuma wasu daga ciki sai suka ƙago ruhubaniyanci, wa ma katabnaha alaihim, mu ba mu rubuta ko ba mu wajaba ruhubaniyanci a kansu ba. An san ruhubaniyanci ko? Ruhubaniyanci shine mutum kamar waliyan zamanin Annabi Muhammadu. Ai an samu akwai sa'awai sulƙarni ko a zamanin ma'aiki. To da irin wa'annan sai mutum ya ƙirƙiro ya ƙago wani abu wanda ba shi addini, amma wannan kuma ya yi munasaba da addinin. Misali kamar su ruhubaniyawa mutanen Annabi Isa ne, sai suka ƙirƙiro kawai su tafi daji su yi ɗaki su rinka bauta Allah. Illa dai kawai bauta Allah ɗin Allah ce ba mu ce su yi wannan ba, amma sun yi wannan ne su a gunsu don ibada. Sai dai da suka shiga sai ba su bi ta yadda ake buƙata ba. To ka shiga kana cewa Allah ga ka ga ɗanka ga matarka, to ai ka ɓata lamari. Da ka tafi akan Allah zalla, to Allah zai baka lada. Ko yanzu ka ƙirƙiro abun da ba shi addini, misali in yi munasaba da addini, in dai mai kyau ne, Allah zai baka lada. To yanzu ba gashi ba sun ƙirƙiro halwa, ana cewa ai halwa, ai ho halwa shine ka ware gida, a cikin gidan ka ware ɗaki, ka share, ka sa shimfiɗa, ka sa turare, ka ce ke da Allah kada yaro shiga ɗakin nan, sai ka ƙudurci niyyar za ka shiga ka bauta wa Allah, ko da istighfari, ko hailala, ko salatun manzo Allah, ko karatun Qur'ani da makamantan abin da ya sauka, abin da ya kamata kai kenan. To kaga wannan in ka duba za ga cewa kaga wannan halwa ce ai. Halwan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara shiga. Annabi ya fara halwa a kogon Hira, ai halwa yayi. Tunda lokacin Allah bai aiko shi ba, ya tafi je shiga halwa, ya gana da Allah, kuma a nan aka ba shi aikensa. To tana da kyau ai duk musulmi ana so ya ware gida a gidansa, ya ware ɗaki, ya rinka gana da Allah a cikin ɗaki. In wani abu ya kama shi zai addu'a, ya shiga ya rufe, ya ce da Allah kada kowa ya shigo. Sai ya gama abubuwan da zai yi, addu'arsa, addu'arsa, yi wa kansa, iyayensa, matansa, 'ya'yansa, maƙotansa, abokansa, sannan ya fito ya ja ɗakin ya rufe, ya zama wannan ɗaki na gana ne tsakaninsa da ubangijinsa. Ai ana son wannan. To su wa'annan Allah ya ce sun ƙirƙiro ruhubaniyanci, amma ba su kiyaye asalin yadda ya kamata zama ba, saboda sun haɗa Allah da wani. An gane ai. Allah ya ce ba mu wajabta ta a kansu ba, sai dai sun yi ne don neman yarda Allah, amma famara awa haƙƙari ayatiha. To kaji, sun yi don neman yarda Allah, amma ba su kiyaye asalin yadda haƙƙin bautar yake ba, saboda sun yi shirka da Allah. Shi kuma Allah, duk yanda ya kai da ibada, in za ka yi tarayya da Allah da wani, ka bauta wani Allah ba Allah ba, to kun ɓata da Allah. Ko da annabi ne ku, in ka je ka ce shi kake bauta, to kun ɓata da Allah. Ko mala'ika, kun ɓata da Allah. An gane? To bare kuma sauran mutane. Ko ka ware wani babban malami ka ce Allahnka ne, ko wani wali ka ce Allahnka ne, ko wani sheik ka ce Allahnka ne, duk kun ɓata da Allah. Agun Allah ka zama kafiri, ka zama wannan Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda shi Allah a wajen ibada yana kishi, baya so ka ce ga wani Allah bayan shi. A an dai za ka yi wannan, to kun ɓata da Allah. Ko ba wani wanda za ka riƙe har ta kai ka ce Allah ne, ka yi masa sujada, ka ƙudurce, ko shirya da Allah ba za ku shirya da Allah ba. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya riƙi wani Allah abun bauta, ba shi ba shi ba Allah ba shi ba ƙur'ani ba shi, ran alkiyama ɗan wuta ne. Yasa ka riƙe wani Allah ba Allah ba wajen ka bauta masa bai taso ba. Din da kai da alaƙa da shi, ka ɗauke shi bawan Allah ne irinka, amma shehunka ne, waliyinka ne, ƙudubinka ne, gausinka ne, wane ne naka, duk ka yi, ka girmama shi, ka ba shi martaba da darajarsa da Allah ya ba shi, amma kakka ce Allahnka ne. A an ka faɗo wannan magana ta lalace, an samu matsala ko ba a buƙatar ta. Allah ka tsare mu. Yawwa, shi sa ai da za a faɗa, ai mutanen baya duk sun yi wannan ikirarin. Na sha faɗa, Annabi Ibrahim Halilur Rahman, kafirin da ya zamani da shi shine Namaruzu bin Kan'ana. Namaruzu bin Kan'ana duniya i mallaka, gabas da yamma, kudu da arewa. Duniya ta ɗebe shi, iga kowa a ƙasansa ike. Da ya taya sai ya ce shi ma Allah ne kawai. Ka gani? Amma ƙarshe Allah ya turo Annabi Ibrahim, suka zo suka yi ta rigima shi da Annabi Ibrahim, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, duk abin da zai shi yayi, in yi ce kaza sai ya ce ni ma. Ka gani, da ya tashi sai ya ce to kai, inna Allah ya ati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al magharibi fa buhita allazi kafar. Ice to kai Namaruzu, ubangiji na ina zuwa da rana ta nan, kai ka bullo taka ta nan, sai mu haɗa su, ga ta Allah ga taka, to na san abin da ka faɗa haka ne. Fa buhita allazi kafar, sai kafiri ɗimo ce igigice, sai nema duka, sai na ga bayanka. Wannan hujja ce? To wanda bayan sa za gani? Ai da ya gaya ma sai ka ce to a zo ai sai wannan ɗimaucewar. To bayan wannan fa sai ya ce inna Allaha yuhyi wa yumitu. Sai ce ah, Ana uhuyi wa umitu. Kaji ba? Duk kuma Allah ya ɗauko kissa ike bai annabi Muhammadu labari a Ƙur'ani. Abin da ya faɗa kenan, ya ce to Ubangiji na ina kashewa, in ya radaddagar da mutum in ya ga dama kuma ya tashe shi. Sai ya ce a yayi wannan ana uhuyi, ni ma ina rayawa, wa umitu ina kashewa. Kaji ba abin da ya faɗa. Kaga gashi wannan gashi ga annabin Allah suke muƙabala, ya faɗa ya faɗa. Sai ya jefa Annabi Ibrahim kokonto, ba shi na Ibrahim yayi wannan abun ba. Ice to kai ya kake kashewa karaya? Ice da Namaruzu, in ji Annabi Ibrahim. Sai ya ce eh zo to. Suka je kurkuku, sai ya fito da 'yan kurkuku, ice kai mene yanke ma hukunci? Ice eh sarki ka ce in na gama shekaru na zan fito. Sai ce to na fasa. Ishaƙe shi da matashin kai, ishaƙe shi tun yana shure-shure har ya kasa, ya jefar da shi guɗe, ce Ibrahim ka ga na kashe wannan, da zan raya shi, na fasa na kashe shi, ko ba wanne sai hana ni. Ka ji azalimi, ka shaƙe mutum. Kai zo me na ce zan ma? Ya ce sarki ka ce za ka kashe ni. Ya ce to na fasa, na sake ka, ita tafiyarka. Kai ma Allahn ka haka yake, ba kwa gani ne, shaƙewa yake. Eh to ai shi, ai kaga shi kafiri ne. Annabi Ibrahim jin wannan kawai sai da dare yayi kamar ƙarfe 2 dare sai i gangara kwari can bayan Kan'ana. Ije i zauna, i kai i kawo, ina so yi wa Allah magana. Zai taho sai ga Jibril, Allah ya ce kai magana ka mana. Ya za ka zo da buƙata gun Allah da bai da babu ka ce za koma da ita? Ka faɗa ya baka amsa. To shine koma guda ya ce rabbi arini kaifa tuhiyal mauta. Allah nuna mun wai kai ya kake raya matacce. Me Allah ya ce masa? Qala awalan tu'min ya Ibrahim, shin baka imani ba ne ina rayan kace? Qala bala walakin liyadma inna qalbi. Allah dan zuciyata ta nutsu ne, wancan ya samu kokwanton wani abu, amma ina so Allah in ka nuna kai naka sai in koma gunsa. Sai ce fa khuz arba'atan min al-dairi fasurhunna ilaika, kama tsuntsaye guda huɗu masu kama daban-daban, masu suna daban-daban. In ka kama fasurhunna ilaika, ka yanke kawunansu, ka fige gashinsu, ka sa su a turmi ɗaya guda hudun, ka kirɓa su, ka dame su, ka dame su. Sun ba aji al'ala kullu jabalin min hunna juz'an. Kaji da Allah ya ce mai, sannan ka rarraba su a duwatsu. Annabi Ibrahim ya kama tsuntsayen, ya kama hankaka da ɗawusu da zakara da tantabara. Kaga wannan duk sunayensu daban-daban, kama daban-daban. Ifige gashin, in ma gashin za su tafi zai tattaro su. Jibril ce ka ƙyale su kawai su tafiye su, kai dai abin da Allah ce kai kawai. Ya tara kayukan gasu guda huɗu, ya ɗauko dutse a daji ne, ya haɗa su, i kwaɓa, idan da tsaye, i mutsitsika da hannu, i mutsitsika, ya ɗebi wannan ya kai can, ya ɗebi wannan ya kai can, kowanne ya shiga jikin kowanne. Sun ma'ada uhunna, Allah ya ce to kai kiransu bi asma'ihinna, da sunayensu, ya ati naka sa'aya. Haka Ƙur'ani ce za zo ma a guje. Annabi Ibrahim kaga dole ya mamaki. Sai ɗaukan hankaka ya ce kai hankaka zo da izinin Allah. Sai ga naman can ya fito da ƙashin da ɓargon da komai, can ma can ma, izo ya haɗu karab. Sai ga gashin duk inda ya tafi ya to akan iska ya zo ya rufu a jikin. Kawai sai ya togon annabi gab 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 gab. Annabi Ibrahim ya tsorata ya sakan makan haka. Sai cak sai ya kama ikuka ikuka. Annabi Ibrahim ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Allah kana da iko lalle. Wannan yanzu ya koma gashi ya rayu. Allah shi kenan. Allah ya ce a sai ka karasa su duk tashe su. Ai tunda ka nuna aka ka nuna wancan ɗin sai ka yi sauran duk ya tashe su. Sannan Annabi Ibrahim ya samu nutsuwa, ashe ni Allah na ba haka yake ba. Shi wancan shaƙewa yake, to shaƙewa yake, shi kuma Allah na ba shaƙewa yake yi ba. Da ya tashi kawai sai koma gidan Namrud. Ya fito sai ya ce to na je na ga gwanin tagun Ubangiji na, kai wannan da kai kuskure kai. Ya ce ya ne kuskure? Can ba kai kaje ka gano ba, ni ina ruwana. Sai ya ce da annabi, sai ya ce da Namrud to kai ma zan nuna maka gwaninta Ubangiji na. Kana da akuya? Ya ce akwai. Ce je ka kamo ta. Namrud da aka kamo akuya sai ya ce yanka ta, yanka, ya ce yanke kan, yanke kan, ya ce feɗe, aka feɗe, ya ce a gasa a cinye naman.
A bani kan kawai da fatas. Aka ajiye kai da fata da kafafuwa a nan. Da gama, ice kun gama cinyewa ai kun gama komai, ice to kamo igiya. Aka igiya sai ya ɗaure iyakan da fata take jiki, sai ya cire mayafinsa sai ya rufa. Sai ce to kaga gwaninta ubangiji na, kaga dai kun cinye naman ma, to za ta da sabuwar take. Sai ya ce ƙarya kake, wannan akuyar ta tafi kenan. Eh, to shi kafiri ne ai, ya ƙaryata babban annabin Allah. Sai ya bashi igiya ce to riƙe nan ka ja mun nan riƙe. Na maruzu i riƙe. Sai ce jata ke kuma ƙun bi izinin rabbiki, miƙe da izinin ubangijinki. Kawai sai ga abu yayi sai keke cikin mayafi, ina ja sai ga akuyar katuwa te bulbul. Na maru sai ya sake ta, sai ya ce kai matsafi ne. To kaga shi ubangiji yana ba da hujja ga annabawa, sai dai a dace kafiran in ba masu imani ba ne su wauta Allah ya halakar da su. To shi ne Allah ya ce mun aiko ga annabi Nuhu da annabi Ibrahim, zuri'arsu mun ba su annabta, daga ciki akwai shiriyu akwai fasikai. Muka bibiyu ƙarshensu da manzanni iri-iri. Ga Isa ɗan Maryam, wa atainahu injil, muka ba injila, muka sanya a zukatan masu bin annabi Isa, sai muka sanya tausayi a ciki. Sannan kuma sai muka yadda wasu daga cikinsu sai suka ƙirƙiro ibada wacce babu ita, ita ce ibadar ruhubaniya, shine bautar Allah a daji amma ba a kaɗe ta Allah guda ɗaya ba. To kaji dalili shi sa har yanzu mu addinin manzo Allah, ko abu ka ƙirƙiro ko ba shi abin, in dai mai kyau ne abin za a amfana, Allah zai baka lada. Yanzu duk ba gashi ana ta yin ƙirƙire-ƙirƙiren ba, wasu abubuwan ma da ake yi ai addini baya ciki, amma waɗanda suka yi shi da musulmai ne da sun samu lada da yawa. To amma tun da ba musulmi ba ne, kai musulmin sai kai ƙoƙari ka ƙirƙiro wani abu wanda Allah zai baka lada a cikinsa. An gane ai. Allah ya samu dace. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai ya ce sun yi wannan dan neman yarda Allah amma ba su kiyaye haƙƙinta ba. Allah ya subhanahu wata'ala ya ce fa'ataina alladhina amanu minhum ajrahum, amma waɗanda suka ba annabi Isa ba su kafirta ba, suka yi masa ladabi, suka yi mabiyayya, suka taba akan Isa bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, suka taba akan wannan, Allah ce a wa'annan ba za a zalunce su ba, za a ba su cikakken ladansu, kyakkyawan ladansu. Saboda Allah ya fidda aya guda huɗu ne. Ya ƙirƙiro annabi Adam ba uwa ba uba, haka ne ko? Ya fitar da Hawwa'a daga silin haƙarƙarin annabi Adam na hagu, tunda mala'iku kansu ba mu ba, mala'iku ma mamaki suka yi. Da Allah ya ƙirƙiro Adam ga sai ya ce to zan fitar da Hawwa a jikinsa ba tare da uwa ta haife ta ba, shi ko ba uwa ba uba, amma za mu fitar da ita ta jikin silin haƙarƙarinsa. Ice Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku je aljanna ku ɗauko buraƙa da kujera guda biyu suka ajiye. Allah ya ce a ɗora Adam a ɗaya, aka ɗora annabi Adam a ɗaya. Sai Allah ya jefa annabi Adam da bacci wanda da ba bacci, ba a bacci, mala'iku ba sa bacci, ba Adam. To ga mai bacci ya zo Adam. Allah ya ƙirƙiro bacci na sakan uku, gyangyaɗi aka jefa Adam da shi. I gyangyaɗa haka Allah ya ɗalli haƙarƙarinsa na hagu, ƙashi guda ɗaya fau ibuta. Allah ya ce kai ƙashin kun hawa'a, ƙashin ya wur wur wur, sai mace san kaɗaɗiya ta miƙe, kyakkyawa ƙira Allahu. Allah bai gwaninta ba. Ƙashi ne fa guda ɗaya aka zare shi ga wani aka jefar da shi, i zama irin Adam, girman su ɗaya da Adam, faɗi ɗaya, tsawo ɗaya, kama ɗaya, iri ɗaya, kyau ɗaya, komai iri ɗaya. Sai dai shi yana da sura ta namiji, ita sura ya mace. Aka ɗora shi ga shi a kujera ga Hawwa'a. Annabi Adam ikalle ta takallar, ya ga duk abin da yake gani mala'iku ne, to ga wani abu irinsa. Sai Allah ya ƙirƙiri sha'awa da ake magana a kanta, sai ya jefi zuciyar annabi Adam. Adam da ya kai kuma ganinta sai ya ji yana santa, sai aka zai dafa mata kafaɗa. Jibril ce Adam mah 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 mah, ya maka shi. Ya ce Adam bari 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 bari, kakka taɓa ta. Sai ce Jibrilu, Ya za ka hana ni taɓa abin da Allah ya ƙirƙira dan ni ce ka bari Allah ya halatta maka. Wannan miƙa hannun da ka yi, zuri'arka suna tsatsanka sai sun miƙa tun kan auren. Ba sai dai to sai dai Allah ya kiyaye. Duk wanne je zance haka ɗin nan in ka gaba ai ba Allah sai dai Allah ya tsare, Allah ka tsare mu. Allah matasa a kiyaye, kun ji dai baba yayi. To sai a kiyaye, ai kiyayewa ake. Ba sai wannan Allah illa marahimahullahu ko sai wannan Allah ya jin kansa ai. Amma tun da ka ji an ce Annabi Adam ya yi, kai kuma kana tsatsansa, shi sa aka ce ai tun da ya yi sai wanda Allah ya tsare. Shi sa Annabi Muhammadu sai ba da maganin yin fitinas. Ya ce in ka zo zance da mace kana zuwa gidansu, babanta ya fito ko kanan babanta ko wanta irin zazzafan nan wanda baya mata wasa, ba abokinka ba, wanda baya kula ka kai kanka saurayin, sai koma can ya tsaya. Idan kuka tsaya kamar kai da ita, kamar ni da malam, sai ce a'a wannan zaman manzan Allah ya hana irinsa. Sai ɗauko baka irin ta harbin nan, sai kwantar da ita ƙasa, sai ijanan ijanan ya ce annabi ya ce ka tsaya can, ta tsaya nan, tsawon ku tsawon baka. Ya koma ya ci gaba da harkokinsa, yana kallon ka kana kallanta. Kuma sannan kai da abokinka za ku je, ba kai ɗaya ba a zuwa zance mutum ɗaya. Ita da ƙawarta an tanada, kai da abokinka. Idan dai sai dai alanci ya ba da shawara ko yace in za ka je zance da abokin ka ɗauki mai siffa biyu, kar ka ɗauki wanne ya fi ka kyau. In ka je ka ɗau wanne ya fi ka kyau, ije ya ruguza ma lamari. Eh, wannan shawarar sai dai Ali ce ai. Yace wanne ya fi ka kyau in za ka zance ka ɗauke shi, sannan kar ka ɗauki wanne ya fi ka surutu magana. Ku je ita yi rai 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 rai, ya hana kai har ma ta ji ma ko abokin ma dama shi ne. To ka ji dalili. To shi sa Allah subhanahu wata'ala ya fidda siffa. Kaga ita Hawwa'a an yi ta ta ƙarƙarin Annabi Adam. Mun san da ƙashi aka yi ta, shi mun san da taɓo aka yi shi, mu kuma nan da ɗigon mani. Ƙur'ani ya ce min ayi shay'in kalaka min nuɗifatin khalaqahu faqaddara summa sabila summa amatahu summa idza sha'an kalla lamma yaqdi ma amara. Haka Qur'ani ya faɗa, haka Qur'ani ya ce. Mu masu uwa da uba Allah ya ce da mani aka muka halice ku. Kuma dama duk mun yi makaranta nan, mun yi islamiyya, ce in an sa mani a cikin mahaifa mala'ika zai riƙe shi haka, sai kwana 40 yana mutsitsika wannan maniyin, yana buɗa sai ga yayi jaja jaja, sai ne yake kuma alaƙatan ya zama gudan jini, sai ya kuma riƙe shi haka yana mutsuka shi kwana 40 ya zama mudugatan gudan tsoka yana haka, sai zama kamar kwaɗo. Su mata sun sani, ko kamar ƙadangare, haka muke koma asali kenan. Ka ga komai da komai, amma da ka san dai kwaɗo ko kan kifi, an gane irin sadin ɗin nan. Allah, ai su mata sun sani haka mutum yake a mahaifa. To sannan sai mala'ikan ce ya rabbi, mace ce ko namiji? Ya rabbi, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta? Ya rabbi, a wane gari zai rasu? Zai girma ko ba zai ginu ba? Ya rabbi, mai kuɗi ne ko talaka ne? Mai lafiya ne ko kullum a bayi da lafiya yake? Za a san shi ko ba za a san shi ba a unguwarsu ma? Kai Allah da gwaninta yake. Wai fa kana mahaifa za a yi wannan karatun duk i rubuta i rubuta maka. Ka ji ba? To tsarin Allah kenan. To kaga mu Allah ya gaya mana ga da abin da ya halicce mu. Shi kuma Annabi Isa ɗan Maryam ruhi ne, rai ne, iska ce. Allah ya tara mala'iku ce mun ƙirƙiro Adam ba uwa ba uba, mun yi Hawwa'a da ƙashi, mun yi masu uwa da uba da mani. Wannan zan fidda gwaninta a kansa, duk duniya shi kaɗai za a haifa ba tare da uba ba, kuma ya fi mai uba asali dan shi na kumfa ya ƙone ne. Ya ce kuma sannan bayan haka iska ne, iska zan baka Jibrilu, ka je ka busa a Maryam, yana shiga ni kuma zan sarrafa shi in mai da shi mutum. Allah bai ma gwaninta ba. Sai aka ɗauko suratul Maryam Alaihi salam. Sai aka bai Annabi Muhammadu labari. Dan ku al'umma Annabi da kun zo karatun Qur'ani haka a ce ga suratul Maryam, ga kissarta, a karanta ta. Ku ji yanda Allah i gwaninta. Na taɓa ba ku kissa bayan ya fito muku gefanta. Annabi Isa ɗan Maryam, mahaifiyarsa sunanta Hannatu, an gane. Mahaifi mijinta sunansa Imrana, kaga su biyu kenan suka yi aure. Hannatu sai ta samu ciki, ‘ya'yanta ɗai-ɗai-ɗai guda biyar duk mata ne. Sai ta samu ciki na shida, sai ta ce da mijinta Imrana, ta ce abin da yake ɗan cikin nan na biya Ubangijin Baitul Maqdisi, a lokacin ba Ka'aba. Sai ce anti khadi'atun, ke mai kuskure ce, ya za ki be Allah ɗa kuma mace, duk ‘ya'yanki mata ne, wannan mata cikin naki mace ce, ko mace ba ta yi kamar namiji ba. Ai ba ai ki bari da kin haihu tukun sai ki bai Allah. To shi kuma Allah in ka bashi abu shi ya baka abun, amma Allah sai ya karɓa. Hannatu sai ta haihu, tana haihuwa Imrana ya shigo ya ce, ah, kin haihu? Ta ce eh. Me kika haifa? Sai ta ɗaga kafa yar. Ka san haka mata suke, duk matar ta haihu haka take, in dai tana nutse sai ta ɗaga yar ta ga me sai ta saki, ta san abin da ta haifa. Hannatu ta ɗaga sai ta ga mace ce, sai ta ce mace na haifa? Ya ce na gaya miki ai. To mace kuma za ta yi aikin da namiji zai yi ne? Namiji zai share Baitul Maqdisi ya ɗebo ruwa ya yi shimfiɗa, mace ko ba za ta yi wannan ba. Bakwai ga haihuwa kamar inda muka saba sunan nan su ma can baya haka ake yi. Izo ya ce to sai ki sa mata suna. Sai Ƙur'ani ce Maryam, Hannatu sai ta ce inni sammaituha Maryam, na ambace ta la aiba laha, na so ɗa namiji amma macen ma ba ta da aibu. Wai shine Maryam da yaransu, Maryam wacce ba ta da aibu, na so namiji amma Allah matan ma da kaban ba laifi. Hannatu ta ci gaba da renon Maryam, tana ganin al'ajiba a kan ‘yarta, sai da ta sami shekara 2 a duniya Maryam tana gudu gab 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 gab. Aka ce sai Imrana mai share Baitul Maqdis ɗin nan sai ya rasu. A wata ruwa aka ce kwana 40 ta a duniya Imrana ya rasu. Tana shekara 2 babu Hannatu ta rasu. Tana a shekara 2 ba uwa ba uba. Haka ta ci gaba da rayuwarta Maryam. Sai Ruqayya matar Annabi Zakariya babar Annabi Haya ta zo gidan sai ta tadda yarinya tana gudu ko ina. Sai ta ce kai wannan yarinya fa? Aka ce yar yar uwarki ce, yar gidan Hannatu ce wacce ta rasu, ai Maryam ce. Ta ce kai yarinya kyakkyawa, da za ku ban ita da na. Aka ce ɗauki. Ta ɗauka ta goya Maryam a baya ta to gida, ta samu Annabi Zakariya a ƙofar gida haka a tsaye. Sai ce Ruqayya ta ce wannan yarinya fa? Ta ce yar gidan ƴan uwata ce, amma an kana kyamar renon mareniya mai da ita. Sai ce a'a, to zan baki shawara, ci da wannan yar, shayar da ita, yi mata tarbiyya, ni Zakariya kuma ni zan yi. Ai mareniya ce, ai dole a rene ta. Ƙur'ani sai ce wa kafalaha Zakariya, wanne ire ne Maryam? Zakariya ne. Da ta sami shekara 7 a duniya Maryam sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci daga sarki Allahu abun yazo, amma ba a duniya aka yi abun ba, saboda gwaninta ta Allah. Jibril zai zo ya tsinko kayan fawaka, abubuwan marmari, him ya kawo Baitul Maqdis ya ajiye. Annabi Zakariya yarinyar nan mareniya ce. Sai zo ya ce itara Yahuda da Nasara ce kai yarinyar nan ya amana ce, wai wa yake kawo mata wannan abun ne ba mu san shi ba, ba ma so mu samu matsala, ita mace ce mai kata mu san shi ba. Sai aka ce to ya Zakariya, wallahi mu ma ba mu san me ka mata ba. Sai ware mutane 7 yace na sa ku tsala'i'a ku zama CID, ku sa ido, yana kawowa ku riƙe min shi, sai ku kira ni. To kuma mala'ika Jibrilu ne alayhi salatu wassalam. Wa zai riƙe Jibrilu? Kaga babu. Ya je sabo kawowa himu ya tara, sun zira ido sun ga kayan amma ba su ga mai wanda ya kawo kayan ba. Sai ga Zakariya ya ce to wannan fa? Suka ce wallahi Zakariya mun sa idan, mun sa idan me ka kayan nan ba mu san shi ba, amma ka tambaye ta man gata nan tato.
Yakka ce Maryam ta to, Annabi Zakariya ya ɗan ɓata rai haka. Za ta gina sai ya ce, ke ya Maryam, anna laki haza? Haka Ƙur'ani ce da mu. Ke Maryam, wannan abincin daga ina, waye baki? Qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace wannan baba, wannan daga Allah ya zo ai. Ka san Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da an binciki Allah ba, an ce Allah wannan bawanka, wannan bawanka, ya ka ware wannan kake bashi, wannan kuma ka ƙyale shi haka. To haka tsarin Allah yake. A'a, sai ce gaskiya ne. Ta ɗebi abun nan ta babbayar, wallahi aikin da take ita kaɗai ƙato 40 ma ba zai iya yi ba. Tana cikin aikin sai Allah turo mala'iku su taya ta. Ita Maryam ta shekara 9 a cikin wannan hali, sai jini kwarnyo mata nan, jini irin kwam inda dai mata suke al'ada haila, sai jini zo Maryam ba ta san shi ba, hankalinta ya tashi. Rukayya, Rukayya, zo ki gani wani abu. Ta ce mata suna yi, shine girman mace, shine martabarta, shine darajarta. Matar da bata wannan ba mace bace, musamman irin ba haka. Saboda me? Saboda ba za ta haihu ba. Matan da ba sa irin wasu irin matan annabawa, 'ya'yan annabawa su ba sai kuma su haihu a hakan. Sai ta ce zo yaki, ta sa ta a ɗaki, ta ɗan gyaggyara mata inda mata suke yi. Maryam ta fito ta shiga ban ɗaki, sai ta ga abu ya ɗauke ɗab, ba alamar jinin ma. Wata ruwa aka ce sai ta ɗau yanki ta katso, sai ta yar, sai ta ga ya zama farar kumfa tas. Ita dai jini ta gani, amma sai da farar kumfa. Ta ce mamaki, mamakin wannan abu daga Allah, a ce farin jini kuma jini ja ya koma fari. Sai ga Jibril ya zo, ya Maryam, ɗebi ruwa ki je ki wanka. Maryam dandanan ta ɗauki masaki, ta ɗebo ruwa, ta gabas da Baitul Maqdis can kwari, sai ta ajiye a nan. Tana ajiye wannan masaki a nan, sai ta ɓallo itace ta ɗan ƙyar rufa haka, ta shiga ta tsuguna, ta kalli nan ba kowa, can ba kowa. Sai ga Jibril ya zo, ya Maryam, Allah ce a gaya miki kada ki sa hannu a cikin wannan ruwan, ɗauko ƙoƙo ki rinka ɗiba da shi. A'a, Maryam ta fito ta kalli bayan rumfa ba kowa, ba ta game mata magana ba, sai ta dawo gida Baitul Maqdis, ta ɗauki ƙoƙo, ta toga ta ga rumfar za ta shiga, sai ta ji taƙas taƙas ana wata irin jijjiga ƙasar wajen. Tana juyowa, Allah ce fata masalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum da yake a Bani Isra'ila, ana ce mata taƙiya. Ƙa'idarsa wannan taƙiya, in ya ga mace sai ya aure da ita tilas. Maryam a nan ɗinta sai ta gano wannan taƙiya nan ne da ake faɗa. Kawai sai Jibril i bayyana da mala'iku guda uku. Allah ya ba su wata irin azurfa, a ciki akwai ruhin. Allah ya ce in an je a kama jelar jikinta a busa shi, in an busa Allah ce za mu sarrafa shi. To kaji yadda Allah ya gaya musu. Maryam sai ta ga mutum ya bayyana kamar mutum haka, komai na ɗan adam, ya yi kwarin, ya zarya, ije idawo, ije idawo. Maryam tana kallonsa, ta sa ɗaya ƙafarta a cikin rumfa, ɗaya a waje. Da ta ga ina nema ya ritsa ta a ciki, sai ta fito. Da ya kai mata kamu, ta doke hannunsa, sai ta ji ba hannu ba ne. Me ta ce? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari daga sarki na Araman daga sharrinka in ka zama kai na taqiya. Ƙala sai ce a'a, ba taqiya ba ne, innama ana rasulun rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki ya turo in zo in baki ɗa tsarkakke. Qalat kai, anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Yaya ɗa zai zamo gare ni, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, kuma ni ba karuwa bace. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ya ce ai a baki ɗan, wani mutum bai taɓa taɓa ki ba, shine hayyinun, ɗan ƙanƙanin hukuncin Allah a cikin hukuncinsa. Fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu. Magana ta ƙare, riƙe jelar rigarta, yi fito da ruhin. Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu da shi Jibrilu sun buɗe abin, suka ga wani irin abi na yawo. Kai, Allah da iko yake, iska ce. Suka riƙe jelar, Jibril ya tsaya da ƙarƙashinta ya busa, yana busa sai ya saki Maryam. Faja a halma khadu, take a nan sai naƙuda ta zo mata. Da awa ɗaya aka yi wannan, dole hankalinta ya tashi. Me kwanta cikin gari sai ta ji ɗaya yana juya ba zai sauka, sai ta daji, ya laitani mitu qabala haza wa kuntu nasiyan. Haka ta rinka cewa na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku. Allah da a ce na haifi ɗan nan kunya ta same ni, Allah ka kashe ni kafin haihuwar yaron nan. Dan abun kunya na ƙarshe ya tabbata a ce mace ta zo da ɗa ba uba, ita agunta kenan. Shi kuma Allah ce aya zai bawa duniya, duk wace mace ta duniya an ka ganta da ɗa ko ciki ɗayan biyu ne, ko ɗan halal ne ko ɗan haramun, ko dai aure aka ɗaura ko kuma zagaye ta yi. Ko haka ne ko? Eh haka ne ai, ko ba haka ba ne? To haka addinin mu ya ce. A ƙarshen mu'amala Maryam alaihi salam ta je daji ta tsaya a nan, sai ga Jibril ya zo zai mata hatifi. Ice ya Maryam, wannan kututturen dabino da ke je kusa da shi, Allah ce wahuzi ilaiki, ki ɗan girgiza bi juzu'in nakalati, wannan ɗan dabinan to saƙi da alaiki raɗaban janiya. Allah ce ki ɗan girgiza shi kaɗan. Shekararsa 40 da mutuwa, amma tana taɓa sai sama da hannunta. Allah ya ce wuhuzi, ɗan jijjiga shi. Ta jijjiga shi, take a nan Allah ya raya shi, ya sama ya ‘ya'ya ɓula-ɓula, ya wo ƙasa-ƙasa dab da ita. Ƙur'ani ce Allah ce fakuli wa sharabi wa ƙari aina, ki ci ki sha in ji Allah, idan ki zai miki sanyi, duk wannan tsoron kin daina ji. A Maryam ta juya ba ɗan aike wanne yake za ta gan shi, sai ta sa ta tsinko dabinan, sai ta ci, sai ta ji rabi dabino, rabi zuma, rabi ruwa. Ta ci ga dabinan tana ci, ruwan zuma ina zuba, kuma ga ruwa na daɗi yana shiga ciki. Ta gama ci ta sha, sai ta ji ta ƙoshi. Can Allah ce fa nadaha
إما ترين من البشر
min tatiha, ko Allah me qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya.
ألا تحزني
To kaji shi sa Qur'ani ake so in za ka yi tafsiri ka samu asbabun nuzul, ka karanta, ka karanci annabawa ɗaya bayan ɗaya, iyayen annaba ka san su, ‘ya'yan annaba ka san su, matan annaba ka san su. In ba haka ba in ka zo tafsiri wani gun barna za ka yi. To Allah ya ce mun kiranta ta ƙasanta. To Allah ne kiranta ko Isa? Amma magana ta Ƙur'ani ce fanadaha min tahtiha, muka yi kiranta ta ƙasanta, muka ce kakki bakin ciki, mun sanya wata daraja a tare da ke. Da ta ji wannan ta yi gaba, sai ta ji an riƙe mata cinya nan da nan, ita Maryam. Da ta ɗaga rigarta sai ga yaro bature kyakkyawa dogo santalele, sai kuma sililib kawai, sai ta ga yaro ya faɗo. Yana faɗowa sai ya miƙe tsaya ka ikalle ta ta kalle shi. Ka san abin da ta gani? Sai ta ga gemu a nan ɗinsa. To jinjiri da gemu, gemu ya faɗo hannun, ga saje, ga gashin baki, idansa dara-dara, kai ka san tsoho ne, amma ga ya jinjiri ne. To a rana aka haife shi. Sai Maryam da ta ga haka, ga gashi nan ya tafi bayansa, ɗan jinji ɗan ɗufur baka, amma fuskar faskekiya. Sai mata haka ta kauce, sai ce ya ummi hamalani ana waladaki, baba ɗauke ni ɗanki ne. Jibril sai ya ce ɗauke shi, ɗauke shi Maryam, ɗauke shi. A'a, ta yaka bata ga kowa ba, ta yaka ba kowa. Maryam ta sallama ta rungumi yaro, sai ta kifa shi a nan ɗinta, ta shafa gashin kansa, i shafa gashin, sai ya ɗago ya kalle ta da yi murmushi, haƙoransa reras, idansa da kwalli gaɗar-gaɗar, an shafe shi da mai ga ƙanshin turare. Sai Jibril ya ce Allah ya ce to ba a cikin gari zaki zauna ba, tafi da shi cikin gari, ba a daji zaki zauna ba, amma Allah ya ce a gaya miki yau kan bakin ki ya magana. Eh yawwa inni to haka Qur'ani ce in wani ya tambaye ki, Allah ya ce ki ce ni ina azumi amma na rashin magana da mutane.
نظرت للرحمن.
Azumin na magana ne kawai.
Ki basu da wannan yaron, shine mai maganar. Fatahmiluhu, ta ɗauko shi tana saɓa da shi, da ta tinkari mutanenta, ga Yahudu, ga Nasara, ga Zakariya. Aka ga ga yaro jinjiri, ta kifo fuskarsa a nan, ƙafarsa nan ta jirajirai ƙanana, luwai-luwai, kyakkyawa. Sai suka taso, a'a, ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ku uwar Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana ba mutum banza bane. Wa ma kanat ummuki baghiya, babarki Hannatu ba karuwa bace. Ya kika zo da ɗa? Ƙur'ani ce fa asharat ilaihi, sai ta haka. Wai ku tambaye shi. Ƙalu, suka ce kaifa, ehe, sabiya. Suka ce haba Maryam, ya za mu yi zance da yaro fil mahadi sabiya, a cikin zanen goyonsa ɗan jinjiri? Annabi Isa alaihi salatu wasa sai rinka haka a hannunta, wai ɗansa ke ni baba. Ni in musu bayani. Sai ta saki Annabi Isa, ba sai kewaye gun ba, i kewaya gashin kansa ina buga dama da hagu. Suna ganin yaro Zakariya ya zo haka, i kalli yaron nan, ga Annabi Yahaya a gu ɗaya, ga manyan dakarun malamai sun kewaye gun. Ina zuwa tsakiya sai ya daki tsakiyar nan wajen, sai sanda ta leƙo, sai i zaro ta haka. Mai Ƙur'ani ice ya fara faɗa, ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani, ehe, kan. To kaji, to haka ice, shine farkon maganarsa. Shi yasa su ahli kitabu ƙarya suka yi Annabi Isa. Shi yasa Ƙur'ani zo sai ya feɗe magana yin take. Sun ce ya ce shi ɗan Allah ne, shi kuma ga yanda ya faɗa, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Abdi shine Injila, ya mun umarni, ya mun wasiya tsaye da sallah, in biyayya ga uwata. Kun ganta? Haka ice dama, in biyayya ga uwata, bai ce babansa ba ko? Sai ce in biyayya ga uwata, in zama mai kyautata mata mutuƙar ina raye. To sai suka gangaro, suka kamo hannun Annabi Zakariya, suka ce to tambaye ta, ba a haihuwa sai da ɗayan biyu, kai mata aure ne? Ice a'a. To ke Maryam, ina kika je kika samu ɗa? Ba a taɓa gani ba a duniya wata mace ta zo da ɗa ba aure, ba a taɓa yi ba. In ta zo da shi ko kaza. To sai wani da ake ce masa Mucallasi, Bayahude ne, sai ya ce a'a, ke aure kika yi? A'a. Wannan kika laɓe da shi? A'a. Ya ce ba ku da ganiya ne? Wannan ai mata Allah ce, Mary mata Allah ce, ɗan kuma ɗan Allah ne. To ka ji abin da suka faɗa. Ƙur'ani ce sun ce inna Allah salisun salasa, Allah ɗayan uku ne, Allah, Allah Isa, Allah Maryam, Allah. Har yanzu shine akadin ahlul kitabi. Sun ruguza Attaura da Injila ko ba su ba? Sun ruguza. Ƙur'ani ya ce ga abin da ya faɗa, su kuma sun ce ga da ya faɗa. To kaga shi Ƙur'ani kuma shine ba a canja shi. Yawwa, ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu, haka Allah ya faɗa. Misalin halittar Annabi Isa irin Annabi Adam ne. Shi ba uwa ba uba, taɓo aka mai da shi nama tsoka ƙashi gurin wutsi da makamantansu. Shi kuma wannan iska ne aka mai da shi nama tsoka ƙashi gurin wutsi da makamantansu. Kuma duk Allah ne ya abu. Dan me? Dan ya ba ku aya, dan ku gane girmansa da isarsa da buwayarsa akan bayinsa. An gane ai. Na'am. To shine Allah ya sa muka ƙarfafa Annabi Isa ɗan Maryam. An gane. Amma mafi yawa daga cikin mutanensa shi ma Allah ya ce fasiquna, duk fasikai ne, duk ‘yan wuta ne. Allah ka tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور
رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, kuka yarda da Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, jakada ne na Sarki Allahu. An gane, ku ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da wannan manzon nasa.
In kun yi wannan, ahli kitabi ne ku ba su ba ne, wa ya gafir lakum, Allah zai gafarta muku, wallahu gafurun, Allah mai gafara ne liman taba, ga wanne tuba, qabala mauti, kafin mutuwarsa, rahimun, ko mai jin kai ne in ya karɓi tuban naka tun kanka mutu. Na'am.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Wallahu zul fadlil azim. Allah ya ce ba dan kuma dan kan ahli kitabi su yi zaton suna da wani ƙarfi ko suna wani iko, a su san ƙarfi da iko yana hannun Allah, falalar ba da annabta tana hannun Allah, ba da mulki yana hannun Allah, shi ga dama ya baiwa ne, ya ga dama ya ƙwace. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in Haka Allah ya ce.
قدير.
Saboda haka Allah shi ke da iko iba aiko annabi, kuma Allah shi ba a sa shi, ba a hana shi, bare a ce ya Ubangiji ga wannan aiko shi, a'a, wanda ba a zato sai Allah ce wannan annabi ne. In ana so a zauna lafiya kuma a bi shi, in ba a so Allah ya ƙarfafe shi, ya zo yaƙe ku kuma ya tabbatar da mulkinsa. An gane. Shi sa Allah ya ce ya koma su imani da Allah da ma'aikin Allah, ku ji tsoron Allah, iyaka tsoronsa zai ba ku lada ninkin biyu, ko ahli kitabi ne ko waɗansunku ne, zai ba ku lada iri biyu daga cikin rahamarsa. Wa yaj'al lakum, kuma isanya muku nuran, wani irin haske, tamshuna fi, da za ku rinka tafiya a cikin wannan hasken. Wa yaghfir lakum, kuma Allah ya gafarta muku duk laifukan da kuka yi na baya. Shi yasa ake so bawan Allah ya yi ƙoƙari ya tuba daga cikin laifukansa ƙanana da manya, musamman wannan watan da Allah ya kama cikinsa. A ranar daren Lailatul Qadari ake budget. Allah ya ce za mu ware 'yan aljanna maza, za mu ware 'yan aljanna mata, za mu ware waɗanda za mu azurta su kan watan idawo maza, za mu azurta wasu mata, za mu ɗaukaka wasu maza, za mu ɗauka wasu mata, za mu warkar da wasu daga cuta maza, za mu warkar da wasu mata. Allah sai ya tsara abu 41 ga bayinsa. Sai ce a wannan daren duk za mu rubuta mu ajiye shi a fadan mu, shikenan. To yasa ake so wannan watan kaji ana cewa a yi addu'a, a dage. In aka rubuta ka shikenan ka dace. Ko bacci kake yi, in rubutun ya zo kanka kai wa Allah wani abu da yake so a yinin, sai a ce a rubuta shi. Baka sani ba kana ta sheƙa baccinka, kana ta munshari Allah. Allah Allah, kuma ce an shimfiɗa ma rahama baka shina ba. To ba ruwan Allah da wannan munshari naka, afuwa zai maka, ya gafarta maka, kuma dama haka ake buƙata. An gane ai. Yawwa, shi sa tun daga wannan lokacin, yau nawa ga wata ne? 14 ko? 14 ko? To kaga a biyo gangara ai, a biya to gangara. Na sha faɗa ana riskar da Lailatul Qadari a rana ta 27. Haka ma'aiki ya ce 27, ranar da aka yi 26 shine daren 27, ana ake riskar daren Lailatul Qadari. To kaga mutum yana da fasaha, in aka ce 20 ga wata, to wannan goman da za ta zo goma ce ta tashammari, shine zage damtse, ka be zuciyarka haƙuri, ka dage da abubuwa iri-iri na addu'a, dare, rana, safiya, yamma. Duk abin da yake na kuskure ne ka rabu da shi. Don me? Dan Allah ya rubuta ka a wancan. Dama akwai sunan Allah da na fitar, wasu sunaye na Allah. Tun daga rana ta 20 za ka fara, washe gari da ɗaya har izuwa ana daren sallah, za ka ɗauko buƙatunka guda 10 cif, manya-manyan buƙatu za ka ɗauko wanda za ka tunkuɗa Allah.
Ce Allah ga su nan dama ka san su, su nake so a biya mu. To sai Allah ya kai mu 17 ga wata, sai a rubuta su, sai a buga su, sai a raba su. Wannan ya samu shi ma ya buga bai dan uwansa. Allah alganiyu ne, Allah mawadaci ne. In ka roƙa ya baka sai ya ninka ma, ibe wancan ya ninka ma, haka Allah yake. Kar ka rinka ganin cewa ainihin na roƙi Allah ba na so wancan ya samu, ina ruwanka? Shi Allah ba mawadaci ba ne, haka ake buƙata. San Allah da kamar 17 ga wata sai a raba ta a nan kyauta, an gane ai. A raba ta 28 kyauta, 18 kai kyauta, 19 ma kyauta. Duk wanda bai samu ba wani ya samu sai buga ya bai wani saboda Allah. Yau haka za a yi. Sunayen Allah ne za ku ji su wasu iri, wani kun san shi, wani ba ku san shi ba. Wasu an fidda su a wasu abubuwa na abin nan ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi samu kuma kowace rana ɗaya ga sunan da zaka ja, ba tattara su ake aita, a'a, suna ɗaya ne sai dai maimaicinsa. Daren zaka tsaya kana ta kiran Allah, kana ta yi, kana ta yi, haka dama ake so. Ka yi alwala, ka ɗan samu ɗan shayinka ka ajiye kusa da kai, a yana washewa shayin Allah, kana ɗan sha kana aikinka, kana sha kana aikinka. Allah ya taimake ka, awa 2 ne da rabi aikin, awa 2 ne da rabi. Wallahi kawai gari sai ka ji wata irin rahama a cikin zuciyarka. Allah ka samu dace. Masha Allah. Bismillah.
Alhamdulillah,